Ka fi su gaskiya baba. Kirarin da ake yi wa tsohon shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya kenan. A ranar 17 ga watan Disamban 1942 cikin garin Daura, jihar Katsina, can aka haifi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya riƙe mukamai a gidan soja daban-daban, ya yi gwamnan jihar Arewa maso gabas a shekarar 1975, ya kuma riƙe mukamin ministan fetur lokacin mulkin soja na Obasanjo da dai sauransu. Yana cikin sojojin da suka tumɓuke gwamnatin Janar Yakubu Gowon a 1975, kafin daga bisani shi ma ya jagoranci wa gwamnatin farar hula ta marigayi Shehu Shagari juyin mulki a shekarar 1983. A lokacin ne ya ƙaddamar da shirin yaƙi da cin hanci da rashin ɗa'a tsakanin 'yan Najeriya da ya ce sun yi katutu a gwamnatin da ya tumɓuke, duk da cewa 'yan ƙasar sun yi maraba da tsare-tsarensa, amma tattalin arzikin ƙasar ya ji jiki, domin har da wata yunwa da aka yi wa laƙabi 'yar Buhari aka yi a wancan lokacin. Zuwa shekarar 1985 dai, sojoji ma sai da Buhari ya kai wa a wuya, har ta kai ga Manjo Janar Ibrahim Babangida ya yi masa juyin mulki tare da tsare shi. A shekara ta 1994 ne Janar Sani Abacha, tsohon shugaban Najeriya na soja, ya naɗa Muhammadu Buhari shugabancin asusun PTF, wanda a nan ne Buhari ya yi suna kuma galibi ake cewa ya kamanta gaskiya da ta sanya shi tsayawa takarar shugabancin Najeriya har sau uku. Duk da cewa tsohon sojan da ya rikide ya koma ɗan siyasa bai yi nasara ba a shekarar 2003, 2007 da 2011, karɓuwar da ya samu wajen talakawan Najeriya ta sanya aka sake tsayar da shi takara a zaɓen shekara ta 2015, inda ya kayar da shugaba mai ci a lokacin Goodluck Jonathan. 'Yan Najeriya sun yi fatan samun sauƙin rayuwa da matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar a mulkinsa. Ganin shekarun da suka kwashe suna kyautata masa zato, sai dai mulkin shugaba Buhari ya zo wa 'yan Najeriya da jarabawoyi da dama sakamakon durƙushewar tattalin arziki a shekara ta 2016 bayan faɗuwar darajar ɗanyen mai da ƙasar ta dogara da shi. Farashin buhun shinkafa da sauran kayan buƙata sun yi tashin goron zabi, musamman bayan da ya rufe iyakokin ƙasar a ƙoƙarinsa na bunƙasa noman cikin gida. Duk da haka, Muhammadu Buhari ya sake cin zaɓe a shekara ta 2019 bisa yaƙin neman zaɓen da aka yi wa laƙabi da Next Level. Kusan shekaru 2 da saukarsa daga mulki, wasu 'yan ƙasar sun fara begen salon mulkinsa idan suka kwatanta farashin kayan abinci da kuɗin litar fetur a yanzu da zamaninsa. Amma suna zargin sa da assasawa shugaban da ya gaje shi Bola Tinubu waɗannan matsalolin. Wasu kuma na ganin mulkin shugaba Buhari ya kawo sauye-sauye da kuma ci gaba mai ma'ana a Najeriya, musamman yadda aka ci ƙarfin Boko Haram, 'yan ƙasar suka koma noma gadan-gadan, kuma ya koyar da 'yan Najeriya tanadi da kuma kaucewa halayyar almubazzaranci da cimakwance. Tuna shekara ta 2023 bayan ya sauka a mulkinsa, shugaba Buhari ya koma Daura domin ci gaba da rayuwarsa, kuma a yanzu ya cika shekaru 82 a duniya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.